Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin maƙotan juna wanda marubuciya Satnaf ta rubuta, ni Umar mai sanyi limamin tsakar gida zan karanta. Adnan a tsaye yake a gaban madubi yana gyara zaman hular kansa. Sanye yake da ash ɗin shadda mai baƙin sirfani. Shadda ta dace da kalar fatarsa, kasancewarsa baƙi mai ɗan kyau. Agogon hannunsa yake sawa, Aliya ta fito daga ban ɗakin tana gyara zanin jikinta. Sanye take da wani baƙin lace mai ɗigon pink, yayi bala'in amsarta, kasancewar ta fara kyakkyawa ce ba laifi, dan ba za a sata a sahun munana ba. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauko wani mayafi pink wanda ya dace da kalar kayanta, ta fara ƙoƙarin yafawa a kanta. Adnan da tunda ta fito daga ban ɗaki yake binta da kallo, ganin ta ɗauko ƙaton mayafi za ta yafa a kanta ne yasa ya juyo tare da ajiye turaren da yake fesawa. Ya ce, "Ke, me haka?" Aliya da mamaki ta ce, "Kamar yafa," ta ci gaba da gyara zaman mayafin a kanta. "Ba dai haka ke tunanin zaki bi ni ɗina abokina ba." A hankali Aliya ta ajiye hannunta jiki a sanye. Ta ce, "Me aibin shigar da na yi?" Tsaki Adnan ne ya ce, "A da wasa yake yi. Kina tunanin aka zan je wajen ɗina abokina da ke? Gwara ki sha zaman ki, dan babu yanda za a yi abokaina su ga matata a haka. Ki yi ta abu kamar ba wayayya ba. Ji wani katon mayafi da kika ɗauko kamar gidan mutuwa zaki. Haba Aliya, wai me yasa kike haka ne? Yaushe zaki waye ki daina zama cikin duhu? Gaskiya kina kwafsa min Aliya, dan Allah ki dubi makwabciyarki wayayya yar gayu, bata kai kyau ba amma ta bala'in iya dressing. Ke kuwa kamar ƴar ƙauye wallahi. Gaskiya ki canja kayan jikinki gaba ɗaya, ki samu skirt aka ko fitted gown, ki samu ɗan madaidaicin gyale ki yafa mu tafi. Amma kam idan dai ba za ki canja shigan nan ba ki sha zaman ki gaskiya." Aliya a hankali ta cire mayafin jikinta ta koma kan gado ta zauna. Ta buga tagumi tana kallon Adnan da ya ɗauko takalminsa ƙerarre da ya sha polish yana sakawa yana ƴan waƙe-waƙensa. A ƙasan zuciyarta tana mishi addu'a shirya dan idan yana wani abu kamar wanda ba shi da addini. Adnan ƙara juyowa yana kallon ta ya ce, "Au, da ki canja shigar taki gara ki haƙura ki zauna kenan." Raya ɗan ɓaci Aliya ta ce, "Ba zan canja shigar jikina ba. In dai sai na canza zaka tafi da ni ka yi tafiya ka kawai tunda baka kishin matarka. Adnan, yanzu so kake a matsayina na mata aure na ɗame jikina na fito da surar jikina? Saboda kawai ka burge abokananka su ce kai wayayye ne? Idan kai baka san daraja ta ba, baka san daraja aure ba, ni na sani. Ba zan iya tallatawa abokanka jikina ba." Adnan ɗaga kafaɗinsa ya cikin ko in kula ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Yana aiki kanki a tukunya yake. Wani lokacin har mamaki nake taya kamar ni na aure gidajiyar mata irin ki. Aliya bin bayansa ta da kallo har ya fice, wasu siraran hawaye suka zubo mata, ƙasar ranta tana mamakin halin Adnan. Adnan wajen da ya faki mota sai nufa a daidai lokacin da Zahra ta fito daga ɓangaren su, sanye da ƙananan kaya ba ko ɗan kwali tana tauna cingam. Adnan sakin baki yana kallon ta saboda yadda ta yi masifar tafiya da imaninsa. Haka yake so ya ga Aliya tana shiga, amma idan ta yi shigan ma sai ta ɗauko wani ƙaton hijab ta saka. Siririyar muryar Zahra ce ta doki kunnensa. "Hi," ta ce tana ɗaga masa hannu a daidai lokacin da take wuce shi tare da nufar ɓangaren su. Shi ma hannu ya ɗaga mata kamar wani soko ya ce, "Hi." Da idanu ya raka ta har ta shige, ya sauke wani da nauyin ajiyar zuciya saboda tafiyar da take ma wani abu ne na daban. A hankali ya ja kafafunsa ya nufi cikin mota tare da barin harabar gidan. Zara ko sallama bata yi ba ta tura ƙofa ta shige, a ranta kuwa tana yabawa Adnan dan ba ƙarya ya haɗu. Haka take so Amir ɗin da ya dinga gayu, amma ina ba shi da wayewa ko kaɗan. Abu ɗaya bi sai ya hau wa'azi, ita kuwa a rayuwarta tana bala'in son wayayyen mutum. Ganin bata ga Aliya a falon ba yasa ta nufi bedroom ɗinta. Tura ƙofar ta ta shige, a kwance ta tarar da Aliya still da kayanta a jikinta. Dan kwalinta kawai ta cire ta ajiye a gefe, idan ta alamshe tana ɗan karkaɗa ƙafa. Shigowar Zara ɗakin ne yasa ta buɗe idanta. "Ya ba ku tafi dinar tare ba, na ganki a kwance," cewa Zara a daidai lokacin da take zama a gefen gadon. Aliya ko miƙewa ta yi a hankali, fuskar ta ɗauke da mamakin shigar da Zara ta yi. Duk da ba yau ta saba ganin Zara da wannan shigar ba, amma na yau ya bata mamaki a matsayin ta na mata aure da ta san kuma ba su kaɗai ba ne a gidan. Dan wani wando ta saka tricota sai wani matsatsan top da ya bayyana surar jikinta, kanta kuwa ba ɗan kwali. Zara kuwa cikin kwanciyar hankali ta cigaba da tauna cingam ɗinta tana wani irin abu da ido. "Zara, kina da hankali kuwa? Kin ga yadda kika fito fa, a matsayin ki na mata aure? Kin san kuma ba ke kaɗai ce a gidan nan ba. Yanzu da kun haɗu da Adnan fa." Zara tsaki dai tace, "Kina da matsala wallahi Aliya. Me aibin shigar da nai? So yake nima da dinga jibga kaya a jikina yadda yake jibgawa? Ba zan iya ba fa. Shikenan dan ina da aure sai in takura wa rayuwata? Wallahi ba zan iya ba. Ina mamakin ke da Amir ba ku da wayewa ko kaɗan wallahi. Haka kawai a wannan zamanin kayi gayu ma ya ka kare balle a ce kana zaune a haka." Aliya girgiza kanta ta yi kawai dan ta san Zara ta yi nisa ba ta jin kira. Zara kenan, gaskiya ce dai ba zan fasa gaya miki ba. Wannan ba wayewa bace, halaka ce. Ban ce karki gayu ba, ki daga ke sai mijinki. Dan shi ya halatta ya ga kwalle ki ba wani ba. Amma bai kamata ki ringa irin wannan shigar kina fitowa ba. Alhalin kin san ba ke kaɗai ce a gidan ba. Dan kin ga bai kamata mijina da ba muharramin ki ba ya dinga ganin ki da wannan shigar. Dan haka ni dai dan Allah ko dan mijina ki daina fitowa a haka. Ya kamata ki ringa daraja auren da ke kanki. Ki ringa taya mijinki kishin kanki. Dariya Sara ta kirkire da shi har da riƙe baki ta ce, "Aliya kenan, aure ba zai hana ni rayuwar da na riga na saba da ita ba. Babu wani aibu a shigar da nake yi. Babu ruwan wani da rayuwata. Batun kuma mijinki ni ina ruwana da shi. Na gani ma ina da nawa mijin. Idan ma ya ga irin shigar da ne ta burge shi aike kika jawo, dan ke ce ba kiya yi masa irin ta." Aliya kallanta kawai take tana hango tsantsan rashin ilimi da rashin hankali a tattare da ita. Girgiza kanta kawai ta ce, "Allah ya shirye ki Zahra, ni dai ki daina yawo a haka saboda ba ke kaɗai ce a gidan nan ba. Mijina zai iya ganin ki da wannan shigar."
Na nawa kuma? Ya ma ganni, dan yanzu ma da na zo fita mun gaisa da shi. Ina ruwan shi da ni? Dan Allah ji wani kaya da kika saka. Haba Aliya. Wai yaushe zaki waye ne? Da zaki kika ce min tare za ku je dinner abokinsa. Hala saboda wannan manyan kayan da kika saka yaki tafiya da ke. Kash, ina ma a ce ni nake samun wannan damar da yake samu. Wallahi ko? Ba a magana. Aliya tsaki ta koma ta kwanta dan ta ga alamar Zara ba ta da cikakken hankali. A haka Zara ta ci gaba da surutunta sai da ta je hon ɗin mijinta sannan ta miƙe ta fice. Aliya ko ta bi ta da addu'ar shirya. Adnan kuwa a wajen dinner ‘yan mata kawai yake bi da kallo, dan raba su surorinsu a waje yake, ƙirjin nan nasu luhu-luhu kamar za su hudo riga su fito, sai lashe baki yake. Wata kawai amarya Mira ce ta bala'in tafiya da imaninsa, dan mazaunan nan nata manya-manya ga hips, cikin nan nata flat a shafe, shape ɗinta ya fita sosai duk da bata kamo Aliyarsa a kyau ba, amma fa ta tafi da imaninsa sosai. Aka yi dinga lura da ita da ido, idan ta shiga filin rawa sai ya tashi yi mata liƙi. Sai yanzu yake gode wa Allah da Aliya bata biyo shi ba. Mira kuwa tuni ita ma ta ji Adnan ya kwanta mata a rai. Adnan bai sha wahalar shawo kanta ba har amshi namba wayarta. Wajen 12 dare aka fara watsewa daga wajen dinner, inda Adnan ya buƙaci zai kai ta gida. Sai da ta buƙaci ya ibi ƙawayenta tukunna ya kai su ya sassauke su a gida kafin ya wuce da ita. Haka kuwa aka yi, sai da ya fara kai ƙawayenta ya nufi gida da ita. Suna tafi suna hira jefi jefi yana juyowa yana ƙarewa ƙirjinta kallo. Dan shi ya fi tsone masa ido kamar za su fito daga rigar, dan da alama ita kanta Mira da kyar take numfashi saboda matse ta da kayan su kai. A hankali Adnan ya ɗauki ɗaya hannunsa ya riƙo mata hannu yana murzawa. Ita ko Mira sai murmushi take. Hakan da Adnan ya gani ne yasa ya maida hannunsa kan cinyarta yana shafawa. Ganin bata hana sa ba yasa shi ko ya ci gaba da yawo da hannayensa a jikinta. Suna dab da ƙarasowa ƙofar gidansu ta ce ya fakin ga gidansu can. Fakin yayi ya ci gaba da kallanta. Kafin ta ankara ya jawo ta ya rungume ta, ya kawai kirjinta tafka. Abin mamaki ko ƙoƙarin hana shi bata yi ba. Sai da ta ga yana neman wuce gona da iri ta janye jikinta. Adnan ko ya dago a rikice yana ta taimaka masa ya samu nutsuwa. Bake kafaɗa ta ta ce dare yayi. Gobe ya zo su haɗu, kuma idan zai zo ya ciko aljihunsa. Murmushi ya ce mata an gama a lokacin da take ƙoƙarin fita daga motar. Ya sa hannu aljihunsa ya kirgo 5,000 ya bata, ta yi mishi godiya ya ja motar sai ya tafi. Zara kuwa tana barin ɓangaren sa Aliya ki cibis ta da Amir a bakin ƙofar shiga ɓangaren ta. Baki ya saki na binta da kallo tun daga sama har ƙasa. Zara bata damu da irin kallon da yake binta da shi ba, ta tafi da gudu za ta rungume shi. Ture ta yi da ƙarfi ta faɗi ƙasa. Ya ce, Zara, wai yaushe zaki yi hankali ne? Da aure na akan ke fita a haka, alhalin kin san ba mu kaɗai ne a gidan nan ba? Haka kika ga maƙoci yake tana yi? Ban taɓa ganin ta babu hijabi ba wallahi. Amma ke da yake baki san darajar kanki ba, baki san darajar aure ba, shine zaki fita a haka? Yanzu idan da mijinta ya ganki a haka fa. Zara wani irin wulakantaccen kallo take bin shi da shi, ta miƙe tare da jan wani dogon tsaki ta shige ta bar shi a tsaye. Amir sai da ya samu minti 5 a tsaye yana mamakin halin Zara, dan ba ta da mutunci ko kaɗan, ba ta bashi darajarsa a matsayinsa namiji a gurinta. Hasali ma babu wanda ta rena sama da shi, bai isa ya sa doka ta ba, tun ba a je ko ina ba ya fara da na sanin aurenta, wanda dududu auren nasu bai fi wata 5 ba. Ko da yake bata fito mishi da zahirin halinta ba sai da ya aure ta, dan kafin ya aure ta tana gurin abin da zai bata mishi rai. Idan ba mantawa yayi ba har hijabi take sakawa duk dan ta faranta mishi rai, duk da ya san cewa al'ada ta ce saka English wears. Dan duka gidansa haka suke, 'yan boko ne, hatta mahaifinta har gobe yana tsukewa da riga da wando. Girgiza kansa ya tare da nema mata shirya ya shige ciki. A falo ya tarar da ita a kwance sai girgiza kafa take, fuskan na a turbine. Amir bai ce mata komai ba ya wuce daki, ita kuwa ta bi shi da harara da tsaki. Sai da ya watsa ruwa ya saka kaya marasa nauyi ya fito ya nufi dining dan ya ci abinci. Zara dai na zaune a yanda ya batta, sai dai wannan karan tana da nadana waya tana ta murmushi ita kadai. Plates guda biyu da ke ajiye akan dining ya buɗe. Ga mamakinsa babban cornflakes ne a ciki, ƙaramin kuma madara da siga. A hankali ya dago yana kallon Zara da ke dariya ita kadai sai ka ce mahaukaciya, dan har ta zamo daga kan kujerar. Ɗaukan plates ɗin ya yi nufo inda take, rai a ɓace ce, Zara, me wannan? Zara ko ɗagowa bata ta kalle shi ba ta ce, me ka gani? Zara, menene wannan nace kake sa raina ya ɓaci? Tsaki Zara ta yi da ƙara bararrajewa akan kujerar. Ta ce, abincin daren ka ne, idan ba za ka ci ba dan Allah ka aje, bana son damu, ina yin wani abu ne a nan. Wannan yake kira abinci? Ki rasa me zaki aje min sai cornflakes? Zara, wai me yasa ki min haka ne? Me kika ɗauki aure ne? Zara, me yasa baki da burin da ya wuce ki bakanta min rai a gidana? Kowa yana aure don ya huta, amma ni Zara sai kunta min kike yi? Ko dan Indomie ba za ki iya da baki ajiye min ba, sai ki ajiye min cornflakes da madara? Zara katse shi da sauri tana bubuga kafarta a ƙasa. Wai ni kam Amir, me yasa in baka takura min ba baka jin daɗi ne? Ban taso a gidanmu na ga ana cin abinci mai nauyi da daddare ba. Cornflakes muke ci ko mu ci biskit, shi yasa na ajiye maka. Idan ka san ba za ka ci ba dan Allah ga kicin nan ka shiga ka samu wa kanka abin da za ka ci. Daga haka ta miƙe tana ƙoƙarin wucewa ta gefensa. Amir fusgo ta yi da ƙarfi har sai da rigar jikinta ta ɗan yage. Yace, kinga nan ba gidanku ba ne, nan gidana ne. Idan a gidanku ba a cin abinci mai nauyi, ni a gidana ana ci. Daga yau idan kika ƙara ajiye min wannan abin wallahi sai na miki abin da ban taɓa miki ba. Tun saba ban ci komai ba, na dawo ki tare da irin wannan abin saboda baki da mutunci. Na ga alamar na saka miki da yawa, zan fara ɗaukan mataki a kanki. Ture ta yi ta faɗa kan kujera ya bata baki a buɗe, har sai da ya shige kicin don sama wa kansa abin da zai ci. Kukan takaici Zara ta fashe da shi don wannan ne karo na farko da ya mata haka, kuma sai ta rama. Take ta jawo shi da tsanarsa da sun rufe ta, ta fara da na sanin aurensa. Ita da take da samari masu santa, amma ta biyo zuciya ta aure Amir, dan duk a samarinta shi ta fi so, ya kuma fi su kyau. Da abin da zai saka mata kenan? Banda takura mata da yake da uban dokokinsa, duk abin da ta yi sai ya mata faɗa. Gaba ɗayansa bai waye ba. Sai da ta yi kuka mai isarta, ta miƙe ta nufi bedroom tana kisma irin rashin mutuncin da za ta mishi. Amir kuwa Indomie ya dafa da kwai ya ci ya ƙoshi, shi ma ya nufi bedroom ɗinsa ba tare da ya kalli ɗakin Zara ba. Zara kuwa tana shigewa ɗaki ta cire kayan jikinta ta watsa ruwa. Ta Ta zo ta kwanta ta janyo wayarta ta fara chatting da Salim Smart, tsohon saurayinta, dan duk da ta yi aure bata fasa kula shi ba. Shi ma hakan dan wani zubin hawaya suna yi inda Amir ya bata mata rai. Salim din ne ya ɗebe mata kewa a daren da hirarrakin da ba su dace ba a matsayinta na mata aure, sai wajen 3 bacci ya ɗauke ta. Amir kuwa baccinsa ya hankalinsa a kwance ba tare da ya bari damuwar Zara ta sha masa kai ba. Adnan kuwa ba shi ya dawo gida ba sai wajen 1 dare, a lokacin Aliya har ta yi shirin bacci ta yi kwanciyarta, amma ba bacci take ba, idan ta biyu tana jinjina halin Adnan. A ce magidanci har 1 dare bai dawo ba, a haka Adnan ya shigo ɗakin ya same ta. Ya dai, me kike yi baki bacci ba har yanzu? Magana da ta fito daga bakin Adnan kenan. Aliya miƙewa ta daga kwancen da take, ta gayyato fara a fuskarta duk da ranta a ɓace yake. Ya za a yi ne bacci baka dawo ba? Adnan da yake rage kayan jikinsa cewa ya aida baki jira ni bakin yi baccin ki. Da haka yi nufi ban ɗaki dan yayi wanka. Aliya bin bayansa ta da kallo har ya shige, tana zaune ya fito daga ban ɗakin, ya zo ya zura riga ya tada sallah. Koma ta kwanta ta zuba masa ido har ya idar da sallah. Ya miƙe ya cire rigarsa ya ɗauki waya sai ya waje. Aliya kuwa a tunanin da abu zai ɗauko a falo ya dawo ya kwanta. Miƙewa ta ƙara feshe jikinta da turare, ta dawo ta kwanta tana jiran shigowarsa. Adnan ko yana fita falo ya tura Mira text akan ta har WhatsApp za su yi magana. Ya yi kwance sa akan 3 seater tare da kunna data. Aliya ganin Adnan bai shigo ɗakin ba har tsawon minti 10 ne yasa ta miƙe ta nufi falo don ta ga me yake yi. Tana buɗe ƙofar ɗakin ta hango shi a kwance da waya a hannu. Yana murmushi shi kaɗai, daga shi sai gajeren wando, yayi zurfi a chatin ɗin da yake yi. Mamaki ne ya rufe ta, ta kai kallon ta kan agogon da ke falon. Ta ga ƙarfe 1:20, ta kiranta ya ƙara ɓaci ta nufi wajen Adnan. A daidai lokacin da yake zoomin ɗin hoton ƙirjin Mira, hankalinsa a tashe dan har ya cika wandonsa. A gabansa Aliya ta tsaya tana bin shi da kallo, inda ta tsayar da kallonta kan gajeren wandonsa da ya tabbatar da ya shiga cikin wani yanayi. Adnan da sauri ya miƙe daga kwancen da yake dan baya son Aliya daga halin da yake ciki. Bai san ya riga da ya makaro ba, duk da ya sauri ya ɗauki fulo ya ɗora akan cinyarsa. Ajiyewa yayi a gefe ce, wai ba jin bacci ne? Ki je ki kwanta mana, ni ba yanzu zan yi bacci ba sai an jima. Yanzu ina chatting da Muhammad ne. Aliya da na zuciyarta ta dinga yi, ta zauna a gefensa ta ce, Adnan, me yasa kake min haka ne? Akwai wani abu da nake maka ne da baka so na daina? Gaba ɗaya ka daina kulawa da ni, bana gaban ka. Duk abin da nake yi dan na burge ka Adnan baka gani. Yanzu akan ka kwanta da ni a ɗaki gara ka fito falo ka yi chatting? Yanzu kusan sati ɗaya kenan ba kusance ni ba. Idan akwai abin da ne maka ka gaya min na baka haƙuri. Adnan da kansa ya ce, ni fa Aliya babu abin da kika min. Kawai dai a gaje nake ne kwanakin nan. Wallahi bana jin sha'awar komai, amma kar ki damu. Idan na daidaita abubuwan da ke gabana komai zai daidai. Ki daina ɗauka abin da bai taka karya karya ba ki riga sashi a ranki. Ki je ki kwance ki, ina nan shigowa. Aliya hawayen da take boyewa ne ya hau zubo mata dan ta san ƙarya yake, ta san irin mijin da ta aura. Ba ta so ta fara zargin shi, don ko ta ɗauko hanyar da za ta zarge shi sai ta yi saurin cire hakan a zuciyarta, ta ringa kyautata mishi zato. Bata san me yasa baya nuna ya damu da ita ba. Yanzu idan za ta kwana a kirjinsa rabin ta tsirara ko a jikinsa. Yanzu fa ta ga halin da yake ciki, alama yana buƙatar mace, amma ba zai neme ta ba. Ko dai akwai wacce take ɗauke masa hankali ne a waje bata sani ba. Ganin ya ɗauki wayarsa ya ci gaba da chatting ɗin da yake yi ne yasa ta miƙe ta tafi ɗakinta. Adnan ko a jikinsa dan ya riga da yayi nisa, yanda zai ya sami Mira kawai yake nema. Sai da ya kai 3 dare yana chatting da Mira, hankalinsa duk a tashi dan sun yi musayar hotunan tsiraici sosai. Allah Allah kawai yake gari ya waye ɗanɗana zumanta. A lokacin da ya koma ɗaki har bacci ya yi awon gaba da Aliya. A gefen da ya kwanta shi ma nan da nan bacci ya ɗauke shi. Washe gari da sassafe Aliya ta kammala aikinta kamar yadda ta saba, ta caɓa ado. Ta koma ɗakinta tana jiran Adnan ya tashi don ko sallah asuba da kyar ta samu yayi. Adnan ko juyi kawai yake na mafarki da Mira. Cikin baccin ya fara wani irin nishi yana zullo shi kadai. Aliya da ke kwance a kujerar ɗakin ta zuba mashi ido tana kallon ikon Allah, mamaki kuma a dankara a ranta. Adnan ko duk ya ɗauka gaske ne sai da ya ɓata wandonsa ya buɗe idonsa, ai kuwa suka haɗa ido da Aliya. Da sauri ya miƙe na matsattsaka idonsa. Aliya ko ta ɗauke kanta zuciyarta na mata suya, tana tunanin ko mafarkin wa yake. Adnan da borin kunya ya miƙe ya nufi wajenta, ya sunkuya a gaban kujerar da take na kamo hannunta. Aliya ko ta zuba mishi ido kamar mai son gano wani abu a ƙwayar idonsa. Wallahi mafarkin ki nake muna raye sunna, kalli wandona. Aliya bata ce komai ba illa kawai da kanta da ta yi. Shi ko Adnan ya ci gaba da janta da wasa, ganin bai samu fuska ba yasa ya miƙe nufi ban ɗaki dan yayi wanka. Aliya ko tunani ta hauyi na abubuwan da ke faruwa, dan ta san Adnan mutum ne mai sha'awa, kuma tana iya ƙoƙarin ta ganin ta jawo hankalinsa gare ta. Daidai gwargwado tana kyautata masa, kwalliyar nan tana yi, amma bata san me yasa bata gaban shi ba. Idan dai da gaskiya ya mafarki da ita, me yasa ba zai neme ta a zahiri ba? Kowa ta gundure shi ne, da can ba haka Adnan yake mata ba a farko farkon auren su, daga baya ta ga ya fara canja mata. A haka ta yi zurfi a tunani har Adnan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya ya fice daga ɗakin. Har rufe ƙofar ɗakin ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Miƙewa ta fito daga ɗakin, daga Adnan har ya zauna a wajen dining yana waya. Karasawa ta zuba masa abincin, ita ma ta zuba nata ta fara ci ba tare ta jira shi ba. Shi ma yana gama ya fara ci ba tare da ya kalle ta ba, dan shi ya ma fi son hakan, idan tana share shi ya fi sakin jiki ya tsula tsiyarsa. Babu abin da kake jin karasa in banda ƙarar cokula. Aliya kuwa kanta a sunkuye, suna gaba da gama cin abincin suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Kafin Aliya ta yi wani yunkuri har Adnan ya miƙe, ya ce karki da bari in duba ko waye. Aliya kuwa abincin da ta ci gaba da ci tana tunanin ko mai musu wanki ne, dan jiya ta haɗa mishi kayan wankin Adnan. Adnan ko yana buɗe ƙofa ya ga Zahra a tsaye ta gantsaro ƙirji tana hamma. Rigar bacci ce a jikinta doguwa har ƙasa mai santsi, ta bi ta lafiya a jikinta, kana hango komai na jikinta. Duk da rigar mai dogon hannu ce, ta saka wata hular net. Adnan wani irin yawu ya haɗiya da ya bi kirjinta da ya carko carko a tsaye da kallo, duk da bata kamo Aliya ƙirji ba.
Ita kuwa Zara gaishe shi tana ƙoƙarin wucewa ta gefensa. A daidai lokacin da Aliya ta taso tana so ta ga waye, dan ta ga yanda Adnan ya kame a waje ɗaya. Amir shi ma a daidai lokacin ya fito don ya tafi ofis, don ko ɗakin Zahra bai kalla ba, don mugun haushin ta yake ji. Ai kamar cewa aka yi juya ya kalli ɓangaren sa Adnan, ya hango Zahra na ƙoƙarin shigewa. A rikice ya juya ya nufi wajen nasu, ransa a matuƙar ɓace, dan bai san rashin hankalin Zahra ya kai ta fito a haka ba. Shi kuma Adnan yana tsaye yana ƙare mata kallo. Da wata irin murya ya ƙwalla mata ƙara ya ce, "Zahra!" Daidai lokacin da Aliya ita ma zuciya ta ɗibe ta ta kwashe Zahra da mari, saboda takaicin yadda ta fito ta tsaya kuma a gaban mijinta. "Ban san dabbancin naki da rashin kamun kan naki ya kai har ki fito tsirara ki zo ki tsaya a gaban namijin da ba muharramin ki ba. Ko kishin kanki ba kya yi?" Aliya ta ce tana huci. Zara kuwa cikin tsananin mamaki take kallon ta, hannunta dafa da kuncinta. Adnan kuwa da sauri ya matsa daga hanya da ya hango yadda Amir ke tahowa idan nan jajawur. Zara da ke ƙoƙarin magana wani irin finciko ta Amir ya daga bakin ƙofa, ya fara janta a ƙasa tana ihu. Aliya kuwa wani irin kallo take bin Adnan da shi. Adnan kuwa dan ƙarfin hali ya zabga mata harara ya fice da sauri. Sai da dan ƙara da gudu ya ƙaraso inda Amir yake, dan har sun kusa shiga ɓangaren su. Still yana jan Zara a ƙasa a fusace dan har gashin kanta ya damƙa. Shan gaban shi Adnan ne da sauri ya ce, "Please Amir, ka yi haƙuri kaka da kita. Tabbas na san ta yi ba daidai ba, amma dan Allah ka yi haƙuri kaka hukunta ta a cikin wannan halin. Zaka iya ji mata ciwo." "Ya isa," Amir ya ce a tsawace, jijiyoyin kansa suka tashi. Idanun nan arne ba Zara ba hatta Adnan sai da ya tsorata. Abinka da mai haƙuri da bai iya fushi ba. Ka ce zuwa kai ka ci gaba da ƙare mata kallo. Ko kunya baka ji ba, ka tsaya kana ƙarewa matar aure kallo? Ban taɓa tunanin akuyancin naka zai kai har akan matata ba. Daga yau ba ruwanka da shiga sabgar da ta shafe ni. Matata ce. Idan na ga dama na kashe ta, babu abin da ya dame ka. Daga haka ya ci gaba da jan Zara a ƙasa har ya shige da ita ya rufo ƙofarsa. Yana shiga ya zara bel ɗinsa ya fara tafkawa Zara tana tsala ihu sai zagaye falon suke. Sai da ya mata lili sai wurgar da bel ɗin ya zube akan kujera yana sauke ajiyar zuciya. Wata irin tafasa zuciyarsa ke yi dan shi wani irin namiji ne mai bala'in kishi. Adnan kuwa tun da ya fara jiyo ihun Zara ya ji kamar ya balle ƙofa ya shige. Sai da ya daina jin alama ana dukan ta ya nufi ɓangaren sa yana mai bala'in jin haushin marin da Aliya ta yi wa Zara. A falo ya tarar da Aliya tana ta kaiwa da kawowa sai share hawaye take. Adnan kuwa hakan da ya gani ne yasa ya ja dogon tsaki, ya nufi ɗakinsa don ya ɗauko briefcase ɗinsa ya tafi. Aliya da sauri ta sha gabansa cikin rawar murya ta ce, "Adnan, abin da kai kana ganin ka kyauta kenan? Ka zuba mata aure ido ko kiftawa ba ka yi?" Sai tsawar da Adnan ya daka mata ne yasa ta yi sauri ta haɗe magana da take yi. "Uban me na yi? An gaya miki kowa ma irin ki ne ki dawo ma? Ko za ki gaya min uban me ta yi miki kamare ta? Saboda ta fito da rigar bacci? An gaya miki ita ma irin ki ce? Mace ce ita wayayya ba irin ki ba. Ke ki ta zama da zani da atamfa, kina kunshe kanki a hijabi kina wari." Jikin Aliya in ban da rawa babu abin da yake, duk kalaman da suke fitowa daga bakinsa kamar narkakkiyar dalma yake watsa mata. Hawaye kuwa sai ambaliya suke yi akan kumatunta. Adnan tsaki ya ratsa ta gefen ta ya ɗauko briefcase ɗinsa ya wuce. Aliya kuwa durƙushewa ta yi a gurin tare da fashewa da matsanancin kuka, tana riƙe zuciyarta saboda tsananin zafi da take mata. Amir kuwa sai da ya samu nutsuwa sosai, ya ɗago ranannin idanunsa ya nufi wajen Zara da ke kwance a ƙasa tana kuka. Gashin kanta ya damƙo, ta saki wani wahalallen ihu da muryarta ba ta fita sam saboda tsabar ihun da ta riga yi fatar ta yi ruɗu-ruɗu. "Wallahi daga yau ko ƙofar gida kika ƙara fita ba tare da hijabi ba, wallahi dukan da na miki na yau kaɗan ne. Shegiya yar akuya da bata san martaba aure ba. Daga yau ma na ƙara ganin kin saka ƙananan kaya, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Sha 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 kawai." Daga haka ya sakar mata kanta tare da hambare ta. "Allah ya isa tsakanina da kai Amir, na tsane ka, bana ƙaunar ka. Ai auren ba dole ba ne. Ka bani takardata, ba zan iya ci gaba da zama da mahaukaci ba da bai san darajar ƴa mace ba. Kuma wallahi ƙananan kayan yanzu na fara sakawa, sai dai ka kashe ni." Zara ta ce tana fashewa da matsanancin kuka. Amir ko kallon ta bai fice daga falon, ya je ya hau motarsa tare da dannawa Adnan da ke ƙoƙarin tada motarsa harara, ya fice daga gidan. Adnan ko mai da kallon shi ya ɓangaren sa Amir, bayan Amir ya bar harabar gidan. Haka kawai zuciyar shi ta dinga raya mishi abubuwa. Yana daga cikin mota ya juya ya kalli ɓangaren su. Ganin ƙofar arba kamar yadda take ne yasa ya fito daga motarsa ya mai ya rufe. Kansa tsaye nufi ɓangaren sa Amir ba tare da tsoro ko shakka ba. A hankali ya tura ƙofar ya shiga ɓangaren, ya ga ya buɗu. Yake ginin iri ɗaya ne, bai sha wahalar gane falon gidan ba. Tun kafin ya karasa ya fara jiyo shi kukan Zaran. Da sauri ya shiga falon ya hango ta a kwance a ƙasa tana ta kuka. Zara da sauri ta ɗago kanta sakamakon ƙamshin turaren Adnan da ta ji ya dake hancinta. Ai ko kukan ta ƙara fashewa da shi da ta ga alamar tausayin ta kwance a fuskarsa. Adnan kuwa a hankali ya ƙarasa kusa da ita ya tsugunna a gabanta. Ya zaro hankici daga aljihunsa ya miƙa mata yana mata sannu da ɗaya hannun nasa. Zara ko kuka ta ƙara fashewa da shi ba tare ta miƙa hannu ta karɓa hankicin ba. Cikin sanyin murya da tausayawa Adnan ya fara magana yana, "Ki haƙuri Zara. Ki tashi ki share hawayenki. Ban taɓa tunanin mijinki jahili ba ne sai yau. Idan ba haka ba, ban ga abin da kika yi ba kika cancanci irin wannan dukan. Wanda ba shi da ilimi ai shi yake dukan mace. Please ki bar kukan haka kar kanki ya ciwo. Karɓi ki share hawayenki. Gani ne ba zan iya tafiya ba tare da na ga halin da kike ciki ba." Tunda ya fara magana Zara ta kura mishi ido, abubuwa na mata yawo a cikin jikinta. Muryar shi ba ƙaramin sanyi yasa ta fara ji a ranta ba. Adnan shine irin mijin da ya dace da ita. Ya iya tattalin mace gashi wayayye. Please, karɓi ki share hawayenki. Adnan ne ya ƙara faɗa yana miƙa mata hankicin hannunsa. Zara hankali ta miƙa hannunta ya bata hankicin ta fara goge fuskarta, still hawaye na ambaliya a fuskarta. "Sorry." Adnan ne ya ce yana kwaɓe fuska kamar zai yi kuka. "Thank you." Zara ta ce tana zuba mishi ido. Adnan miƙewa ya ce, "Please ki samu ruwan zafi ki gasa jikinki. Kin ga ba ni ne na dace ne miki haka ba, amma da ni zan gasa miki jikin naki. Amma da Allah idan kin gasa jikin naki ki samu magani ki sha." Zara ji ta yi kamar ta yi tsalle ta rungume shi saboda wani mugun sansa da ya shige ta farar ɗaya.
Cikin muryarta da bata fita ta ce, "Please ka taimaka min na tashi, ba zan iya tashi ba." Adnan miƙa mata hannunsa yi ta riƙe. Take su biyu suka ji wani irin shocking ya ziyarce su. "Na gode, Adnan," Zara ta ce tana ƙura masa ido. Adnan murmushi ya saka mata ya ce, "Kake damu." Zaro idon sai lokacin da ya ga fatar jikinta ta yi ruɗu-ruɗu a kumbure, don hatta hannayenta a kumbure suke. Subhanallahi, yanzu haka Amira ji miki ciwo? Ai tamkar zuga Zara yi, ta ƙara fashewa da wani kuka ta ce, "Wallahi duk jikina ciwo yake min da bel ɗin sai da ke ni. Duba fa irin ciwon da ya ji min." Zara ta faɗa lokacin da take zami rigar ta sama. Numfashin Adnan ne ya kusa ɗaukewa na wucin gadi sakamakon tozali da ya da surar Zara. Ita kuwa ƙara kuka ta ci gaba da yi tana nuna masa inda Amira ya ji mata ciwo. Har da ɗaga rigar ta saman cinyar ta ya bayyana, Adnan ko wani irin yawu ya ƙara haɗewa da ya ga santala santalan cinyoyinta a waje. Masu saurare, Zara fa bata kamo Aliya da diri a kyau ba fa. Dan Aliya ta fi Zara komai, sai dai Zara ta gaya mata tsayi da haske, dan ita fara ce kalkal sabanin Aliya da bata kai ta haske ba. Amma kuwa duk baiwar da Allah ya wa matarsa baya gani. Idan namiji manemin mata ne, wallahi matarsa ko da gwal aka kera ta ba za ta taɓa burge shi ba, sai dai na haram din. Allah ya shiri mazaje masu neman matan banza. Cikin murya in ina Adnan ya ce, Amma bai kyauta ba, ya ki haƙuri kin ji?" Zara dagowa ta ce, "Nagode, bari na shiga toilet na gasa jikina. Amma fa ban san mene matarka ta tsinka min mari ɗazu ba. Na matuƙar jin zafin marin, me da na fito a haka? Ko a tunaninta ina so in ɗauki hankalinka ne?" Adnan cewa ya, "Karki damu, na ɗauki mataki a kanta. Kin san ki dahu ma ce ba ta da wayewa ko kaɗan." Zara sai a lokacin ta yi murmushi ta ce, "Kakka damu, zan wayan maka da ita." Ta wani kanne masa ido ɗaya. Adnan jiye kamar ya fusgo ta ya rungume ta saboda ta gama tafiya da imaninsa. Shi ma wani kwartan kallo ya bi ta da shi daga sama har ƙasa ya ce, "Bari na tafi, na yi latti a ofis duk saboda ke." Murmushi Zara ta ƙara yi ta ce, "Fatan alkhairi." Ta miƙa masa hannu alamar su yi musabiha. Jiki na rawa ya miƙa mata hannu, ta kuwa riƙe gam. Sai da suka ƙura wa juna ido na saƙon 10, Zara ta janye hannunta ta mai bye da hannu. Ya saka mata murmushi ya juya zai bar falon. "Shin zan iya samun nan baka?" Ya ji muryar Zara ta doki dodon kunnensa. Juya ya ce, "Eh, ba damuwa." Ɗan gisawa ta ɗauko ta daga ɗaki. Adnan kuwa sai haɗiyar yawu yake dan duk ta kuɗe sai mazaunanta sun motsa. Alhamdulillah. Oh, ‘yan tsakar gida. Ga sabon labari mun fara. Kamar da ne muku alƙawari, ba tare da mun ɗauki dogon hutu ba mun zarci da sabon labari na maƙotan juna. Dan in tabbatar da cewa wannan labari na maƙotan juna ya samu karɓuwa a gare ku, ina so kafin jibi in saka maƙotan juna in samu comment 500 da like 1000 ko sama da haka. Za ku tabbatar min da cewa kun karɓi labarin ne ta hanyar yawan comment ɗinku da like ɗinku. Aiki ya same ku, 'yan tsakar gida. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida inda zan ci gaba da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook ga 'yan uwa da abokan arziki masu sha'awar labaranmu na Hausa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.